اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على سيدنا. Fatiha alam nashraha. Allah ba mu gane, Allah mana taimako, Allah yassare mana, Allah zama gata mu, Allah tsaya mana. Hurma annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ikhlasi su. إنما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. لا يستوي القائدون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, masu zaman gida wanda suka zauna gida ba su je yaƙi ba, waɗanda kuma ghair uli barari, wanda ba su da larura, la yastawil qa'iduna, masu zaman gida a muminan ma minal mu'minina ɗin. Wato an fito ne daga waɗancan ayoyi waɗanda suka zabarar akan a fita a tafi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har aka yi wa masu noƙewa aka bayyana su, wa inna minkum laman la yubatti anna, akwai masu noƙewa su ki tafiya yaƙi. Har aka dawo kuma aka yi maganar masu zaburarwa tafi da masu Daƙirarwa, su yada maganar daƙirarwa. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Don aka yi bayanin wannan. To yanzu muminai suna ɗungumawa yaƙi sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka zo yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan in fatahu Makka yayi shi. To lokacin nan sahabbai sun yawa, sai aka samu wasu sahabbai har su uku, Ka'ab bin Malikin, Hilalu bin Umayyata, Muraratu bin Rabi'i, su uku sai ba su je sun bi manzan Allah ba, su bi shi yaƙi ba. Banda kuma munafikai, munafikai da ma suna nan kan halin su ɗin nan na kin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙi da daƙirawa suna nan. To ba maganar munafikai tunda maganar muminai yake yi. To waɗannan su muminai ne su uku amma ba su je ba. To an yi bayanin su, ko ka za mu tadda bayanin su gaba can cikin Tauba, wala salasatil ladina kullifu, su uku ɗin nan sun ba su je yaƙi ba. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina, wanda suka zauna a gida ba su je yaƙi ba, ai ba za su daidai da mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da wanda suka yi yaƙi suka fita suka je suka yi yaƙin, suka yi yaƙi dan Allah da dukiyansu da kawunansu, ba za su yi daidai ba. To wannan aya haka ta fara sauka da farko, kamar yadda malaman tafsiri suka ce. To lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai akwai wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, makaho ne. To sai ya ji an ce masu zaman gida ba za su yi daidai da wanda suka je yaƙi ba. Abdullah bin Ummi Maktumi. Abdullah bin Maktumi sai ce, ya Rasulullahi, ko masu uzuri ne, ko suna da uzuri? Saboda shi makaho ne, baya zuwa yaƙi. Makaho ya je yaƙi yau, to baya zuwa yaƙi. Ya Rasulullahi, ko suna da uzuri? Lokacin da aka saukar da aya, Sabitu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni in rubuta ta. Ya ce rubuta ta, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Rubuta ta. Ita sai na rubuta. To sai ga wannan Abdullah bin Umar Maktum ya tashi yana tambaya, ya Rasulullah, ko masu uzuri ne? Yace lokacin da ayat ta sauka, ita wannan din a gaban mu ta sauka. Yace domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan wahayi zai zo masa sai yanayin sa haka i canja. Ita to canja wahayinsa sai ji ne ma haka kafarsa cinyarsa ta buge ni, inji Sabitu. Inji Sabitu. Yace da na ji haka, ya ce sai abin ya tafi daga gare shi, abin da yake zo man din, sai karanta min wannan aya, ita rubuta. Ita sai na rubuta. Bayan na rubuta da shi wannan makaho ya wannan tambaya, ko masu uzuri ne? Yace sai na sake ganin annabi ya canja sallallahu alaihi wasallam. Ita take sai annabi sake canjawa. Ita sai na sake jin jikinsa a jikina haka sallallahu alaihi wasallam. Ita sai kuma abin ya tafi daga gare shi. Sai ya ce ya ma ka rubuta? Ita da ni ya ka rubuta ta? Sai na karanto la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, sai ce ghairu uli darari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubuta ghairu uli darari. Ita bayan ko ya riga ya rubuta wannan, sai yi kara isa ghairu uli darari. Take take Allah ya saukar da wannan aka shigar da ghairu uli darari. Allah ya ce masu zuwa yaƙi na muminai ba za su yi daidai. To kafin a faɗi wanda za su yi daidai ba, sai Allah ya ce amma fa gairu ulil darari, waɗanda fa ba su da larura su ake magana. Yawwa, an cire masu larura kenan. Gairu ulil darari, marasa larura su ake magana. Nan ko da za ku ji yadda alaran mai karanta ya ce gaira ulil darari, ni ko ina gairu. Yawwa, wato ƙurra'u ne, ƙurra'u ne. Shi Ibn Kathirin da Abu Amru da Hamza da Asimul Kufi ma dukkaninsu sun karanta da rufu'a ne ghairu, amma shauran jamhurin ƙurra'u kuma sun karanta da fataha din ne.
Gaira gaira. Ko da shi a mashi ma ya karanta da kisra ma, da kisra ma shi ya karanta, amma dai waɗannan suka fi yawa. Jamhuru sun karanta da fata, su kuma waɗannan sun karanta da rufa. To in an karanta shi da rufa, la yastawi alqa'iduna, to tunda ya ce qa'iduna, to ya zama gairu badalin qa'iduna kenan, sai a ce gairu, tunda qa'iduna shi ma marfu'in ne, to sai a ce gairu ya zama badalinsa. Yawwa, idan ku an ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghaira, to istisna'i kenan, an yi istisna'i, sai a ce ghaira istisna'i. To haka dai, amma shi da ya karanta mashi ma da ya karanta da kisra, sun ce sifatul mu'minina kenan, tunda an ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, to gairi ya zama sifan na mu'min. Yawwa, to kowanne ya kira'ar kowanne dai Allah ya ce waɗanda suka je yaƙi na muminai, in dai ba masu uzuri ba, to ba za a wanda suka zaman su a gida ba su je yaƙi ba na muminai, in dai ba masu uzuri ba, ba za su daidai da wanda suka je suka yi yaƙi dan Allah da kawunansu da dukiyansu, da dukiyansu da kawunansu, ba za su daidai da mazauna gida ba. Ko da dai waɗannan marasa uzurin a wannan aya da za mu taran gaba ɗin cikin Tauba, an ce an yafe musu. Laqad taballahu ne ala nabiyyi wal muhajirina, sai ya tsallako ya ce wa ala thalathati, an yafe. Amma duk da haka Allah ya ce ba za su daidai ba. Waɗannan sun je yaƙin, sun je sun yi gumurzin, waɗannan ba su je ba, ai ba za su yi daidai ba. A ghairu ulil darari, in dai ba masu larura ba. Su masu larura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su samu lada irin ladan mayaƙan, za su samu lada irin ladan mayaƙan. Domin akwai hadisin Imam Bukhari wanda Anas ya rawaita, ya ce lokacin da aka je aka yi Tabuka, an tafi Tabuka, ana kan hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce inna bil madinati aqwaman ma sirtum min sairin wala qata'tum min wadin illa kanu ma'akum. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wahum bil madina? Kuma suna ita na'am, wahum bil madina habasahumul uzru. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku sani duk wannan wuyar da kuke sha ta tafiya Tabuka ɗin nan, saboda Tabukan an sha wuya, ga rana, ga nisa, ga garjin rana, ga nisa. Aka wayi gari sahabbai sai mutum ya sunku ya ji gwadansa sai ya daura a kafa saboda rana, ba takalmin ma rana. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan wuyar da kuke sha, doguwar tafiyar nan mai wuya, ko ku shiga wani kwazazzabo, wani jeji, kuna tsoro-tsoro ma yanayin jeji, ku fita, duk ana zuba muku lada. Ita to akwai wasu mutane suna Madina, duk wuyar da kuka sha, duk ladan da kuka samu, su ma suna tare da ku. Suka ce suna Madina kuma a zaune kuma da muna ita ƙwarai kuwa suna Madina zaune, ai uzuri ne ya tsare su, shi yasa aka ba su lada irin naku. To kenan masu uzuri, waɗanda suke da uzuri, su kan suna tare da mayaƙan kenan. Amma wanda suka zauna gida ba masu uzuri ba, ina za su yi daidai da waɗanda suka je yaƙi, suka yi yaƙi da kawunansu da dukiyansu? La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah ta'ala ya fifita waɗanda suka yi yaƙi, ya ba su daraja, ya ba su girma akan waɗanda suka zauna gida, ya fifita su da daraja. To a nan kuma an dawo da masu uzurin kenan. Su kansu masu uzurin, Allah ya ce ya fifita wanda suka je yaƙi akan wanda suka zauna a gida da uzurin ma da daraja guda, darajatan. Wannan babu jam'i, ba darajat kamar na gaba ba, darajatan ne shi wannan, wato guda ɗaya. Masu uzuri ɗin da suka zauna a gida, aka ce suna tare da masu yaƙi. Allah ya ce duk da haka ya ba su wata falala, su masu zuwa yaƙin, akan masu uzurin da wata daraja. Faddala Ubangiji ya fifita almujahidina, mayaƙan wanda suka je yaƙi, bi amwalihim wa anfusihim, da wanda suka yaƙi ɗin nan da dukiyarsu da kawunansu, alal qa'idina, akan mazauna gida da uzurin su ake magana yanzu, da uzuri din sun zauna gida, to mazu yaƙi sun bi su darajatan da daraja. Mai darajan su sun fita sun yi gumurzin, Allah zai ba su wani fifikon daraja, duk da an ce waɗancan su ma za a ba su ladan kamar nasu, amma za a ba su kuma wata daraja ta daban saboda zuwan su yaƙi. A matsayin yaƙi lallai ya kai, gashi dai mai uzuri yana gida an ba shi lada, amma duk da haka Allah ya ce wanda suka je suka yi gumurzin sun ɗara su da wata daraja ta daban. Alƙa'idina daraja. Wa kullum wa'ada Allahu husna, amma kowanne fa da ladansa. Yau kana ɗauka an so yake ladan masu uzurin nan. Wa kullum kowanne masu zuwa yaƙi da masu uzurin, wa'ada Allahu husna, kowanne Allah ya masa alƙawarin kyakkyawa. In je lahira kowanne Allah zai cika man lada, zai ba shi ladan yaƙin ya sa shi aljanna. Waɗannan uzuri ne hana zuwa, kamar makafi, kamar guragu, kamar marasa lafiya, kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan naɗa ya ce zauna kai ne halifa na a gari. To duka waɗannan masu uzuri ne. To Allah ya ce dukkaninsu ya tanadar musu kyakkyawa. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran azima. Wa faddala Allah, kuma fa ku sani Allah ya fifita mujahidina masu zuwa yaƙi alal qa'idina kan wanda suka zaman su su je ba kuma ba uzuri, ajaran aziman, lada ga babba. Su ba su je ba kuma ba uzuri, a ba su wannan ladan zuwa? A su ba za a ba su ba, sai dai masu zuwa su zuwa ba lada babba. Kenan su Ka'ab bin Malikin, su Hilalu, su Muraratu, su kan ba su da ladan yaƙin, duk da an yafe musu laifin rashin zuwa, amma ba su da ladan yaƙin, sai sahabban da suka je zuwa ba ladan yaƙi kenan, ajaran azima. Ka ƙara sai darajatun minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Ka karanta shi. To. Darajatun minhu, wannan darajoji ne zai ba su fa daga wurinsa, wanda suka je yaƙi a ba su darajoji akan wanda ba zai yaƙi ba, minhu daga wajen Allah. Anan sai zo da hijam'i sabanin wancan. Wancan daraja ɗaya ce tsakanin masu zuwa yaƙi da tsakanin masu zaman gida da uzuri, daraja ɗaya ce. Amma yanzu tsakanin masu zuwa yaƙi da masu zaman gida ba uzuri darajoji ne, in ji Allah. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, darajoji ne. Malamai suka ce tsakanin kowace daraja da daraja tsakanin tazarar sama da ƙasa, tsakanin kowane step da step na darajar. Gashi ba Allah ce darajoji, to guda nawa ne darajojin da ijam'i? Wasu malaman suka ce bakwai. Za a fifita masu zuwa yaƙi akan wanda ba su je ba da daraja bakwai. Wasu suka ce a daraja 70, bakwai ɗinka ninka ta 10. Wasu suka ce a daraja 700, 70 ɗin ninka ta 10. Kuma kowace tsakanin kowace daraja tsakanin kamar tazarar sama da ƙasa akan masu zuwa yaƙi da wanda ba su je ba. Darajoji ga suna an tula musu. Darajatun minhu wa maghfiratan, sannan ga gafara. Duk wanda je yaƙi an gafarta mar. Ƙurai yaƙi kawai in ta taɓa mutum, da ƙurai yaƙi da wutar jahannama ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa. Ƙurai yaƙi dan Allah da wutar jahannama ba sa haɗuwa. Mutum ya shiga yaƙi dan Allah, ƙura ta bulbule shi, shikenan, ba sa haɗuwa da wutar jahannama. Shine maghfiratan, ya samu gafara kurin. Wa rahmatan, sannan kuma ga rahma. Ubangiji zai masa rahma saboda zuwa yaƙi da yayi. A nan ma magfiratan yayi masa nasaba, wa rahmatan yayi masa nasaba. Sai menene sanadin wannan nasaba? Suka ce an masa nasaba ne da fi'ili muqaddari kenan. Ay ghafara Allahu lahum maghfiratan wa rahimahum rahmatan, shine yi masa nasaba. Ubangiji ya musu gafara gafara, sannan Ubangiji ya jinkai gare su maghfiratan wa rahma. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Haka Allah yake, ya tabbata koyaushe Gafuran mai gafara ne, rahiman mai jin kai ne. Allah ya mana gafara ya ji mu. Farmanin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن الذين توفاهم الملائكة, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kaga waɗannan da mala'iku suka karɓi ransu, tawaffahum, ba ce tawaffatuhum ba. Malaman tafsiri suka ce idan fi'ili madi ne aka ce tawaffa, da sai ya zama tawaffatuhumul mala'ikatu. To me yasa aka cire ta ɗin kenan? Suka ce saboda akwai fasalu tsakanin fi'ili da fa'ilin. Tawaffa sai da aka sa hum, sannan aka sa mala'ikatu. To wannan fasalin shi yasa aka cire ta ɗin ta ta'anisin. To sannan suka ƙara suka ce ai ma kuma shi fa'ilin ɗin ba mu'annasul haƙiƙi ba ne, mala'ikatu ɗin ai ba mu'annasul haƙiƙi ba ne. Suka ce shine dalilin da yasa aka cire ta ɗin. Suka ce ko kuma fili mubari'i ne, fili mubari'i tatawaffahumul mala'ikatu ne. To tatawaffahum aka cire ta ɗaya kenan, aka ce tawaffahumul mala'ikatu. To kowanne dai malaman luga sun maganarsa. Ubangiji ya ce hakika kaga waɗannan da mala'iku suke karɓar ransu. To nan ma da malaman suka ce to ya aka ce ko mala'iku, bayan mala'ikan karɓar rai guda ɗaya ne Azra'il, shi yake karɓar rai, kuma amma an yi jam'i, suka ce ta'aziman ne, girmamawa ga shi mala'ikan karɓar ran aka yi da sigar jam'i. Yawa kamar yadda za ka ji wasu masu abin nan ko masu mulki ko masu isa ko sarakuna suna ai mu ne muka ba da bayanin abin, ai mu muka ce ai haka. Wai kaga wai girmamawa suke nan ko an je wajen manya din ba sai ranku ya daɗe, ba ku kuka ce ai kaza kaza ba ne. To kaga ai ɗaya ne, shi ɗaya ne, amma ce ba ku ne dan girmamawa. Zaka ce abin da yasa aka ce kenan mala'ikatu dan girmama ga shi Azra'ilu. Ko kuma dan dawi Ahmadu Sawi tafsirinsa ya ce a ko an yi jam'in ne saboda gashi ga mataimakansa, akwai mala'iku da suke taimakawa Azra'ilu wajen karɓar ran. Idan ya ciro ran mumini, akwai mala'iku guda uku su zai ba su kai aljanna. In ya ciri na kafiri, akwai mala'iku guda uku su yake danka su kai wuta. To shi yasa sai aka yi jam'i da shi da su din aka ce mala'iku. Allah ya ce kaga waɗannan da mala'iku suke karɓar ransu, ta tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, sun zalunci kansu. Mala'iku sun zo karɓar ransu suka zalunci kansu. Qalu fima kuntum, mala'iku sai suka tambaye su, to ku ya kuma lamarin addinin naku ya yake ne, me kuke ciki akan lamarin addini? Wato wannan aya malaman tafsiri suka ce ta sauka ne akan mutanen nan na Makka waɗanda suka musulunta, suka je sun musulunta, amma kuma sun ki barin Makka, sun ki sun hijira, sun ki sun hijira. Wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Inda ba su hijira ba, ba magana hijira a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fito Makka tana cikin sharaɗan musulunci. Mutum ya musulunta a Makka, Annabi ya yi hijira ya koma Madina, shi ma lallai yayi. In bai ba, bai gama sharaɗin musulunci ba, bai cika ba. To su ga sun ki tafiya, me ya hana su tafiya? To malaman tafsiri sun yi khilafat. Imam Tabari ya rawaita hadisi Yace abin da ya hana su tafiya harkokin dukiyansu, ba sa son su hijira su tafi Madina, arna za su hawaye kan dukiyansu ne, yadda sabai da yawa sun tafiyarsu, arna sun haye kan rumfunansu, sun haye kan dukiyoyinsu, sun haye ma wasu kan gidajensu ma, amma su sun sallama dai su tafi wajen manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. To su ko waɗannan wannan abin suke wa abin nan, ba za su bar dukiyansu ba wasu hau, ko ba za su bar gari ba, su garin su ne mahaifansu. Kaji yadda suka zalunci kansu din, shine Allah ta'ala ya ce zalimi anfusihim, sun zalunci kansu. To tunda sun zalunci kansu da rashin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai arna suka tashi shiri za a tafi Badar. Arna suka haɗu za a tafi Badar, wai sai suka yi ga cikin arna kuma aka tafi Badar za a je a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma su za san tabbas musulmai ne fa, su sun ƙi yin hijira. Yanzu ga Annabi ya tafi Badar, su ma sun shiga. Yo ba shikenan ba kuma an je Badar. To Badar Allah ya saukar da mala'iku su taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka saukar da mala'iku kimanin 1000 dan su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ga mala'ikun nan kawai su yaƙin ma su mun san shi ba, Allah ne ya gaya musu yadda za su. To da ka ba ruwansu da wani. Yaƙin ma koya musu akai. Ubangiji ya gaya musu yadda za su yaƙi. Saboda haka su kawai arne kawai duk wanda yake cikin arnan nan kawai saransa suke. Su ma ko musulmi da yaƙi ya cakuɗa wanda duk yake cikin arna kawai saransa suke. To sai gashi irin waɗannan da ba su yi hijirar ba, bayan da sun ce su musulmi ne kuma sun biyo arna, sai gashi sara ya zo kansu, ko an harbo kibiya ta cake su, ko an cillo mashi ya cake su, mutum ya haɗu kuma zai mutu. To wa zai karɓi ran? Mala'ika. To mala'iku sun zo karɓar ran suka ce, a to wai ku yaya kuke ne? Mala'iku suka tambaye su. To ga sa ayarin arna, ga sa cikin ayarin arna suka ce ku ya kuke ciki da dangane da lamarin addinin naku? Fi ma kuntum, me ya hana ku yi hijira ku koma Madina ku shiga cikin sahabbai, yau ku fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka biye da fitowa tare da arna? Qalu kunna mustabafina fil ardi, suka ce ai mu ma muna cikin raunana, raunana ne mu a ban kasa. Kasa Ubangiji ya magana raunana, ya magana raunana. Wal mustadafina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. Nan ma gaba zai gaya mana irin su. To shine sai suka ce wai suna cikin wannan raunanan, kunna mustadafina fil ardi. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Suka ce za ku ce raunana ne ku ba za ku iya zuwa Madina ba, to ƙasar Allah ba tana da faɗi ba, ku tafi wani gurin mana, ku yi hijira da addinin ku, tunda maka an hana ku sallah, an hana ku addini, ku yi hijira mana, in Madina ta gagare ku, ku yi wani gurin. Ai usuli hijiran ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sabai su tafi Habasha. Ai Habasha aka fara yin hijira kuma kun sani. To ku bar gari, ƙasa Allah ba tana da faɗi ba, dole sai kun zauna a garin Makka da aka hana sallah, aka hana bauta Allah. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, sai ku yi hijira. To yanzu ya kenan waɗannan mutane ya za da ransu? Allah ta'ala ya ce fa ulaika ma wahum jahannam. Waɗannan ai ba ko masu wuta kawai, ba ko masu wuta, ba su cika sharaɗin musuluncin ba, shine hijira abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yi ba, sun zauna cikin arna, bayin sallah sun hana su sallah, sun hana su addini. Yanzu an fito ya kara nabi sallallahu alaihi wasallam, sun biyo ayarin. Ai waɗannan kawai makoma su jahannama. Fa ulaika ma wahum jahannam. Allah ya taimako masu jahannama. Wa sa'at masira, kai makoma ta yi muni, a ce jahannama ce makoma, Allah ya kiyaye mu. Makoma ta yi muni inji Allah, Allah ya tsare mu. Bismillah.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. Allah ya ce in ka ga ba a sa waɗanda suka yi zamansu a garin Makka suka ƙi yin hijira Bayan da sun ce wai su musulmi ne, in kaga ba sa su wuta ba, waɗanda ba za a sa wuta ba, illal mustada'afina, sai dai raunanan na takamaimai, wanda su raunana ne, minar rijali, na daga mazaje din, waɗanda har Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya ne musu addu'a, irin su Iyashu, irin su Maslamatu bin Hishamin ɗin nan da aka yi bayani ba. To irin waɗannan raunanan sun tsufa, wasu tsufa ne, wasu cuta ne, ba lafiya, ba za su iya fita su tafi Madinan ba. Sun musulunta, sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, amma yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, sahabbai din sun koma, su kuma sun tsufa, su iya tafiya ba, tsufa ya cin musu, ko kuma cuta ta kanan ɗaya su, ba su iya tafiya ba. Allah ta sai dai waɗannan. Wanni sa'i, ko mata wanda suna gudun su fita, mata suna da rauni, idan suka fita suka gamu da maza, maza sai su yi musu tadi ma. In suka gamu da maza yan iska sai su yi musu tadi. To su ma wannan ta hana su fita, tunda su mata ne, to su ma ba sa cikin wanda aka ce za su shiga jahannama ne. Wal wulidani, da ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba, ko kuma sun kawo balagar amma ba su da damar yin hijirar, kamar yadda a baya aka bayani. Abdullahi dan Abbas ya ce yana ciki da shi da babarsa, ya ce da ƙanansa ma Fadalu, duk suna cikin wannan raunana. Su yara ne, ga babarsu mace ce, ba ta yi ɗiban yara ta tafi Madinan nan ba. Allah ya ce to sai dai waɗannan, illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan, ba su da damar wata dabara, ba yadda suka iya na tafiya, ba su da ƙarfi, cuta ta kananɗe, ko tsufa ya kananɗe, ko mata ne suna gudun ai musu wani abu ba daidai ba, ko ƙananan yara ne, ko babu ɗan guzurin ma da za a riƙa a tafi. La yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, kai in sun fitan ma, in yara ne, ba san hanyar ma da yake bi ba. Wala yahtaduna sabilan, ba za su shiru ga hanyar ba, ko in mata ne ba san hanyar ba, ya za su yi ne? Kai ko mazan ne ma wasu ba san hanyar Madinan ba, domin tafiyar kilomita 400 da wani abu, wanda bai taɓa yin ta ba, in ya fita ya tafi ina zai hara? Shi yasa wasu daga cikin sabon ma da suka yi hijirar sai da suka ɗau ɗan haya ya nuna musu hanya. To wanda bai da halin ɗaukar ɗan haya zai yi kenan? Shine Allah ya ce wala ta nuna sabilan, ba su da damar samun daman hanyar zuwa ma ɗin. To waɗannan su an musu uzuri, su ba su a cikin shiga jahannaman ga waɗanda aka sa a jahannaman dan sun ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. فأولئك, Allah ya ce to su waɗannan kan raunanan nan na mazaje da mata da ƙananan yara, ulaika asallahu an yafu anhum, waɗannan tabbas Allah zai musu afuwa. Wannan su yanki Allah zai musu afuwa, tunda ya san uzurinsu, tabaraka wa ta'ala, shi yayi su, ya san me suke ciki, ya san komi, to zai musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, ai dama haka Allah yake, kullum a haka yake tabaraka wa ta'ala, afuwan mai afuwa ne, gafura mai gafara ne. Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Bismillah.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر في سبيل الله, Allah ya ce wannan duk ya fita dan Allah, ya yi hijirar dan Allah, in dai ya nufi Allah, ya fil ardi muragaman kathiran wasa, zai samu a ban kasa ai maragaman abin da yake hari, Ba so yake samu gurin hijira ba, zai samu. Sai yake samu makarɗaɗar da zai shiga, zai samu. In dai mutum ya fita dan Allah, a gari an hana shi ibada, an hana shi bin Allah, an hana shi kaza kaza na addininsa, sai ce kai, barin garin nan zai, sai tashi kawai ya fita. To in dai ya tafi, Allah sai ya bashi inda zai hijira. Ya jirfi lardi muragaman kathiran wasa'a, zai samu abin da yake buƙata a ban ƙasa, kathiran da yawa ma, wasa'a da yalwa ma, har arziki Allah zai bashi. Annabi Musa alayhi salam, lokacin da wani abu ya faru gare shi a Misra, sai ya fita don wani mutum ya zo da hanzari. Wajen rajul min ƙasar Madina sai qala ya Musa innal malaya yatunaka fakhruj inni laka minan nasihin. Sai kai, ane maka tanadi fa ne Musa akan addinin naka, akan lamarinka, ane ma tanadi saboda wani abu da ya faru akan wani bakin ɗi. Dan hakan ne ma nasiha ka fita. Annabi Musa zai fita ya bar gari. Yana fita bai san ma inda zai hara ba. Sai ce asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Ce Ubangiji zai shiryatar da ni hanyar da zan bi. Da sai inda, amma sai ya samu inda ya shirya ta, har ya je Madina, har ya zauna lafiya a Madina, ya shekara 10, ya samu arziki, ya samu aure, ya samu dabbobi. Ya tilfi lafi muragaman kafiran wasa'a. Allah ce zai sami abin da yake buƙata na wurin hijiran nan, kai hayyarwa ma zai samu. Bayan ya samu abin wajen hijiran mai yawa din, zai sami arziki ma, muragaman kafiran wasa. Wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi. Ai baka tuna mun ba wannan. Kai mun shiru. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wannan duk ya fita daga gidansa ya tafi hijira zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa yudrikul mautu, ya tafi hijiran nan dan Allah, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma mutuwa akan hanya. Faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah ya ce wannan ladansa ya tabbata a wajen Allah, ba abin da za a yanke mar. Ko da kilomita 1 ya ci, bayan kilomita 400 da wani abu daga Maka zuwa Madina, yana fita sai ya ci kilomita 1, sai kuma mutuwa, Allah ya ce za a bashi ladansa cikakke. Faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa yana nan ya tabbata a wajen Ubangiji. Wannan aya ita kuma malamai suka ce ta sauka ne akan wani sahabi Jundabu. Jundabu wato dattijo ne, amma mai kuɗi ne. Sai waccan aya ta sauka cewa la yastawi alqa'iduna illa almustad'afina. Waccan aya alladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu shine alladhina tawaffahumul mala'ikatu. To in ka cire inna ai ka huta. Alladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam. Sai ji wannan aya ta sauka cewa waɗanda ba su yi hijiran nan ba, har aka zo kuma ga mutuwa ta zo musu, mala'iku suna a ya aka haka kuma ko kan mai kuke akan addini? Sai suka ce wasu raunana ne. Allah ya ce ina waɗannan ai wuta za a tafi da su. To sai Jundabu ya ce kai, ya ce to yanzu shi bai hijira ba, ai shi baya cikin raunanan da Allah ya ce illal mustada'afina, tunda yana da kuɗi. Gayi da tsoho ne, amma ita tunda yana da kuɗi shi yana tsoron kada sa ya cikin a masu ƙarfi ba raunana ba. Sai ya ce hijira zai. Sai ibiya kuɗi aka ɗauke shi a karan gado. Karan gado ya biya mutane kuɗi, suka ɗauke suka fita da shi. An je Tan'im, daga Maka zuwa Tan'im ba nisa, ko umra za ka yi ma an kana garin Maka, Tan'im za ka ɗan fita, ka ɗan biya kuɗin mota, wajen garin Maka ne kawai, ba nisa, ka je ka ɗauko umra ka dawo. To an je Tan'im kawai sai rashin lafiya yi tsananta gare shi, sai ya ɗaga hannunsa na dama da na hagu ya ce ya Allah, Wannan naka ne, wannan na annabinka, na yi maka mubaya'a ya Allah, na yi imani da kai akan abin da annabinka ya yi imani da kai, ya mubaya'a da kai ya Allah. Ya ji lallai ba zai matsa daga nan ba. Aiko sai ya rasu a gurin. Shikenan sai kafirai na Maka sai labari ya zo musu, Jundabi ya fita amma fa ya rasu a Tan'im, ya tafi hijira ya bi Muhammadu. Suka ce shikenan ya rasa abin da ya tafi nema, shikenan ya hasara. Suka ce ya hasara, in ji mutanen Makka. Su ma ɗin sahabbai suka ce Allah sarki, ina ma ya samu ya ƙara so hijirarsa ta cika, ina ma ya samu ya ƙara so hijirarsa ta cika. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah ya ce ai duk wanda ya fita daga gidansa ya fito dai ko ina nufin Allah da Annabi, ai an gama, lada ya cika kawai. Saboda haka ladansa yana nan cif. Wa kana Allahu ghafurar rahima, haka Allah yake, gafuran mai gafara ne, rahiman kuma mai jin kai. Allah ya mana gafara ya ji kanmu. Wato duk abin da mutum ya yi niyyata, Ubangiji yana cika masa ladansa inda yana alkhairi ne da ya niyyata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati kawai. Sai ga suna ɗamfare da niyya ne. Ko da mutum ya kai can Madina, in niyyarsa ba Allah da Annabi ba, babu hijirar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko da ya kai Madina, idan ba nufinsa hijirar dan Allah dan Annabi ba, babu hijirar. Saboda kuma ko bai kai Madinan ba, ko kaka ya fita, inda nufinsa Allah da Annabi, akwai hijirar kenan. Saboda ko Ubangiji ya ce a'a, ai wannan duk ya fita dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladan sa nan wajen Allah da Annabi. Hasali ma an masa gafara, duk wanda suka yi hijira musu gafara, shi ma an masa. Dama Allah haka yake, mai yawan gafara ne, mai jin kai, tabaraka wa ta'ala. Allah mana gafara ya ji kanmu.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wa idza darabtum fil ardi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to ku musulmi idan kun yi tafiya a ban ƙasa, idza darabtum fil ardi, kun yi tafiya a ban ƙasa, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati, ba laifi a kanku ku taƙaice sallah, an taksuru ku taƙaice minas salati daga sallah, babu laifi inji Allah. Ma'ana maganan kasaru, sallan kasaru ce nan, tunda yanzu maganan hijira ake, yanzu na yake mana maganar wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi. Yanzu na ke maganar hijira. To hijira ɗin nan daga Makka zuwa Madina doguwan tafiya ne, tunda mai tafiya shi duk baya son abin da zai tsare shi akan tafiya. Mai tafiya in yana tafiya baya son abin da zai tsare shi. Tsayawa a ɗan sharuwa yanzu na zaka ji direba yana to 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 jama'a da Allah maza maza maza, saboda shi mai tafiya baya son delay ko baya son wani abu ya tsare shi. To yanzu kuma ga matafi kuma ga salloli. Allah ya ce to ba laifi idan kun hau tafiya to ku taƙaice sallar, tunda kuna san hanzari din, to ku taƙaice sallar. Duk mai huɗu kuma da ta biyu, duk sallah mai raka huɗu ku da ta dawo biyu, saboda ku yi hanzari din, tunda haka shi matafi yake so. Saboda an fito ne daga maganar tafiya, yin hijira tafiya ce, to sai aka jona da maganar sallan kasaru. Allah ya ce ba laifi in kun yi tafiya ban kasa ku taƙaice daga sallolinku. Shi sallan kasaru a malaman mazahibu saboda hadisai Sun yi khilafat a kai. Na farko dai, Malikawa sun ce sunna ce mu'akkada yin kasaru. Shafi'a sun ce ja'iza, ja'iz mutum ya kasaru. Amma Hanafiyawa sun ce farilla, lalle sai kai kasaru inda kai tafiya. To wace tafiya ce za ka yi kasaru? Malikawa da Shafi'iyawa suka ce arba'atu burdin, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya mutan Maka, yace: ya la Makka la taksuru min salati fi aqall min arba'ati burdin. Ku mutanen Makkar ku takaita sallah ƙasa da burdi huɗu. To da wannan dalili Malika da Shafi'a suka ce sai tafiyanka ya kai burdi huɗu sannan ne za ka yi kasaru, in bai kai burdi huɗu ba za ka yi kasaru ba, a Malikiya da Shafi'iyya. Ko da su Hanifiyawa ma sun tsananta, sun ce sai tafiyanka ta kai kwana 3 ne, a tafiyan tsayinta zai kai a kwan 3 ana yi sannan ne za ka yi kasaru. Ka kwan 3 ana tafiya to sannan ne za ka yi kasaru a wajen Hanafiya. Ko da su Hanbaliya sun ce in dai ka fita daga gari kawai su a wurin su. To Malikawa din da yake namun mazhaban namun sun yi ittifaki da Shafi'awa burdi huɗu. Shi burdi huɗu ɗin nan mil 48 kenan, mil 48. Yanzu kan ba amfani da mil, da kilomita ake amfani. To shi mil 4 yana kilomita 3 ne, mil 2 yana kilomita 3 ne. To yanzu tun da mil 2 yana kilomita 3 ne, an ce kuma mil 48, to yanzu kenan za ka ƙara ɗaiɗai kenan a duk biyu. To sai ka ɗauko rabin 48. Rabin 48 shine 22. 22 ka ɗora ta kan 48. 48 nawa kenan? Ya baka 72. 72. In ka ɗauki 24 ka ɗora ta kan 48, eh? 72. To sai tafiyanka ya kai kilomita 72 ne za ka yi ƙasaru. Inda za ka je ya kai 72, to da ka fita ka bar garinku sai ka fara ƙasaru. Ba ma sai ka je can ɗin ba fa, tafiyar da ya tsayinta ya kai kilomita 72, to da ka fita da garinku mota sai ta mutu ko sai ka tsaya, sai ka kuma lokaci ya yi kai sallanka. Misali za ka tafi Zaria, nan zuwa Zaria ya fi kilomita 72, ana magana wajen kilomita 100. To shi kenan za ka yi kasaru, za ka Zaria, za ka yi kasaru. To sai ka fita, kana zuwa nan daga soye, sai motar kuma ta ɗan samu abin nan, sai ka faka. To me ya faru kuma ga motar ne? Sai ka duba, ai mai ne, ka mai sai an je an so mai kenan, kuma ga lokaci, sai kai kasaru. Tunda dai ka fita, ka bar garinku, ka bar gonakin garinku, ka bar garinku, ka bar gonakin garinku, kana nufin Zaria, kawai ka kama kasaru. Amma ka je ƙofar yamma za ka hau motar, motar bata zo ba, lokacin sallah yi, a ba za ka yi kasaru ba, kana gari tukuna, kana garin ku tukuna. Amma da ka bar gonakin garinku, ka bar gidajen garinku, ka bar gonakin garinku, shikenan motar ta tsaya ko kai ka tsaya da kanka ga dama, shikenan sai kai kasaru, sai kai kasarun sallah mai huɗu ka mai da ta biyu. A kilomita 72 shine farko, da abin da i gaba za ka tafiya kilomita 100, kilomita 200, kilomita 300, za ka je Lagos, sai ka ta kasaru har ka je inda za ka, har ka je inda za ka. Idan ka je inda za kan, to kwana nawa za ka yi? Ka ce gobe zan koma yi, to sai ka ci gaba da kasarunka, ka ci gaba, ka je garin ma sai ka ci gaba da kasaru. A ai sai jibi zan tafi, ci gaba da kasarunka. Amma idan ka san za ka kwana 4, za ka yi sallar farilla 20, to da ka je garin sai ka daina kasaru. Da ka sauka garin sai ka daina kasaru. In dai ka san za ka yi sallah 20, sai ka sauka a garin, misali yau Laraba, a wani an zo baka da sauka, ina gajiya, lafiya lafiya, kuna gaisa da wani mutumin ka. To amma dai ba da za ka tafi ka ce a ai ina ga zan kai rana ita yau ma, ayya to shikenan, ai ya fi sallah 20 ma sati guda. To ran da ka sauka ma sai ka daina kasaru. Tunda ka san za ka yi kwana hudun nan da sama da kwana 4, kana sauka garin sai ka daina. Ballantana wanda ya tafi makaranta ya san zai watanni ko zai shekara, yana sauka gari sai daina kasaru. Ko kuma wanda ya tafi wani aiki wanda kwanakinsa ya kai haka ɗin dai, ko kasuwanci ya san zai kwanakin 4 da sama, to da ya sauka gari sai daina kasaru.
Amma wanda ya san ba zai kai haka ba, da wanda yake tsammani, shi ma duk ƙasar zai ta yi. Me tsammani? Ya ce ai na gobe zan koma. Gobe gobe me ya faru? Ka ce to dama kaya na zo karɓe, in dai ko an haɗa kayan gobe juya zan. To da gari ya waye yana ta yin kasarun, gari ya waye har yamma ka ce kai haƙuri, kaya bai haɗu ba, ka bari sai gobe, muna sa rai goben Allah da kayan zai haɗu, za a kawo ciko a haɗa ma. Ka ce to Allah ya kai mu. Gobe ma ta yi har yamma ka ce ah, me ya faru? Kaga muna ta waya da su cewa suna hanya. To ka ƙara haƙuri zuwa gobe, sai ka ci gaba da kasaru. Saboda kai tsammanin ka kawai kaya ya haɗu kai gaba, tsammanin ka kawai kaya haɗu kai gaba. Irinsa ne wanda suka ɗau niyyar za su tafi hajji. Mutum ya fita daga garin na misali ya je airport, shikenan ya je airport, jirgi zai tashi bai tashi ba, jirgi zai tashi bai tashi ba, ita kasaru. Saboda shi ai tsammaninsa kawai tafiya, jirgin bai zo ba, har yanzu bai zo ba, to suna nan ne zaune. A wani jirgi ya sauka, ai ga jirgi, a ba shi ba ne, har yanzu bai zo ba, to wannan sai ta kasaru. Saboda in dai mutum ya san ba zai kwan huɗu ba, to i kasaru. Ko mutum yana tsammani ba zai yi ba, ita kasaru. Ko da ko zai haura wannan kwanakin, in dai ana ce masa yanzu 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 yanzu, to ita kasaru. Amma in ya tabbatar zai sallah 20 ta farilla, to ya daina kasaru da ya je gari. Ba zai kama yin kasaru ba shi wannan sai ya taso da garin zai juyo, ko kuma zai yi gaba zai ƙara wata tafiyar, to sannan ya kama kasaru, ko kuma zai juyo, to sannan ya koma kan kasarunsa. A malamai suka ce to haka kasaru take,